من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Wannan ne dogo? Dogon ne ko gajeren? Gajeren ne. Ka kawo shi nan.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، أفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na tara a sharhi da muke gabatar ma Mukhtasar Shu'abil Iman, hadisai da aka tsakuro daga littafin al-Imam Ahmad bin al-Hussein al-Baihaqi, shine Al-Jami'u li Shu'abil Iman. A yau za mu ci gaba a shafi na 27 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan reshen imani na tara. Reshen imani na tara daga cikin rassa 77. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan gaskanta aljanna da wuta. Gaskanta cewar akwai aljanna kuma akwai wuta. Wannan reshe ne mai zaman kansa daga cikin manyan rassa na imani. Duk mutumin da ya rasa wannan reshe ba musulmi ba ne, Allah ya kare mu. At-tasdiqu bil jannati wan nar shine ya ce at-tasi'u min shu'abil iman, na tara daga cikin rassan imani shine al-imanu bi anna daral mu'minin wa ma'awahumul janna. Ka gaskanta cewar gidan muminai kuma makomansu a bayan mutuwarsu ita ce aljanna. Allah ka samu komar mu kenan. Ka gaskanta cewa daral mu'minin wa ma'awahumul janna, gidan muminai kuma makomansu ita ce aljanna. Asali a littafin al-Imam Baihaqi ya ce wa huwa babun fi anna daral mu'minina wa ma'awahumul janna, sai ya ce wa daral kafirina wa ma'awahumun naru. Ka gaskanta cewar gidan muminai makomansu a bayan mutuwa ita ce aljanna, wa daral kafirin, gidan kafirai, wa ma'awahumun nar, kuma makomansu ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Wajibi ne musulmi ya gaskanta cewar akwai wuta akwai aljanna, wajibi ne. To sai ya kawo dalilai guda biyu. Dalili na farko shine aya guda daga cikin ayoyin Alkur'ani, ya ce liqaulihi ta'ala fil Baqara, suratul Baqara, aya ta 81 zuwa 82. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bala, haka ne, man kasaba sayyi'atan, waɗanda suka samu mummunan aiki, wa ahatat bihi khati'atuhu, Kuma laifukansu suka mamaye su. Wato duk mutumin da ya samu mummunan aiki shi ake nufi da as-sayyi'a. Mutumin da ya samu mummunan aiki a rayuwarsa, to ba nan kawai ba, wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma laifinsa ya mamaye shi. Fa ulaika ashabun nari, to waɗannan su ne ma'abotan wuta. Sai Allah maɗaukake ce hum fiha khalidun, su madawwama ne a cikinta. Allah ya tsare mu. Walladina amanu wa amilu salihati, kuma waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka ingantattu, ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ma'abotan aljanna, hum fiha khalidun, su madawwama ne a cikinta. Su kaga Allah ya kawo gefe biyu gaba ɗaya, da waɗanda ke shiga wuta da waɗanda ke shiga aljanna. Kuma Allah Maɗaukaki ya bayyana abin da ke sa mutum ya shiga wutan da kuma abin da ke sa mutum ya shiga aljanna. So a fili yake, Allah ka samu iya kiyayewa. To waɗannan ayoyi da muka karanta an samu kuskure ta wajen fahimtar su tun a zamanin Annabi Muhammad, tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, kuma har zuwa bayan rasuwar manzon Allah, ya zamanto a dalilinsa aka samu aƙida ta alkhawarij. Allah ya kare mu. Misali na abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ta labarin Buraida bin al-Husayb al-Aslami, sahabin manzon Allah. Buraida dama can mutumin Madina wanda yake ba da labari, ya ba da labari ya ce ja'a Ma'izu ibn Malikin al-Aslami, don kabilarsa ɗaya da wani mutum da ake kiransa Ma'izu. Shi Ma'izu ɗin ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faƙala sai ce, ya Rasulallah, tahirni, ya manzon Allah ka tsarkake ni. Shi wannan mutumin da ya taho ke gawa Annabi. Faƙala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai haka, irji fastaghfirillah wa tub ilai. Yace kai co gare ka, ka koma ka nemi gafaran Allah ka tuba kawai. Wato wannan shi ke nuna cewar ba a son idan ka saba ma Allah kuma Allah ya rufe asirinka a lokacin da kake zunubi, ka zo ka fallashi kanka, babu kyau. Annabi baya son haka. Duk mutumin da ya saba ma Allah a ɓoye, Allah bai fallashe shi ba, kada ya ɗauka ya fi ƙarfin Allah ne. Wannan suturan ita kanta rahama ce gare ka. A lokacin da kake wannan laifin, Allah yana iya bankaɗo ka, amma sai Allah ya ƙyale ka gama wannan laifi, babu wanda ya sani sai Allah. To wannan rufin asirin shi ma akwai buƙatar ka ji tsoron Allah a dalilin shi, ka daɗa godiya ga Allah, ka tuba gare shi. Saboda haka shi wannan mutumin ya zo ya samu Annabi ya ce, ya Rasulallah, ka tsarkake ni, saboda ya yi zina. Ya yi zina, ya zo ya samu Annabi ya ce, ya Rasulallah, ka tsarkake ni. Sai manzon Allah ya ce, a'a, irji, ka koma, fastaghfirullah, ka nemi gafaran Allah, wa tub ilai, kuma ka tuba ga Allah. Kaga ya gwada cewar ko da mutum zai yi zina ba a masa haddi ba, idan ya nemi gafaran Allah ya tuba, Allah zai gafarta mishi, ko da ba a maka haddi ba. Ai da kansa ya zo ya samu Annabi ke cewa ka tsarkake ni. Kuma ai idan akwai wanda ya zama dole ya tsaye da haddi, ba kamar manzon Allah. Amma ka ji abin da Annabi yake gaya masa, ka koma ka nemi gafaran Allah, ka tuba gare shi. Idan da a ce neman gafara da tuban ba su tasiri, da Annabi bai gaya mishi ba. Shine sai Buraida ya ce faraja'a gaira ba'idin, ya juya bai yi nisa ba, thumma ja'a, sai ya dawo. Kaga ya ɗauki nasihar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya juya bai yi nisa ba sai ya dawo ga Annabi. Kala sai ya ce, ya Rasulallah, tahhirni, ya manzon Allah, ka tsarkake ni. Kaga shi ya damu sai an tsaye da haddi a kansa. Faƙala annabi, sai Annabi sake cewa, wai haka, irji fastaghfirullah wa tub ilai, kai co ka koma ka nemi gafaran Allah ka tuba gare shi. Kala Buraida ya ce faraja, sai ya sake tafiya, gaira ba'idin, bai yi nisa ba, sun maja, sai sake dawowa.
Kaga karo uku kenan. Faƙala, sai ce, ya Rasulallah, tahhirni, ya manzon Allah, ka tsarkake ni. Faƙala annabi, sai annabi ya sake gaya masa misala zalika, irin abin da ya faɗa masa karo biyu ɗin nan. Kaga an samu lokuta guda uku. Shi yasa Buraida ya ce hatta idza kanat rabi'a, har sai da aka samu karo na huɗu, mutumin nan ya tafi ya juyo. Qala lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya mar tambaya, fi ma utahhiruka, akan me zan tsarkake ka? Kaga wannan ke gwada cewar ba a tsaye da hukunci sai an samu yaƙini. Ba a aiki da zato ta wajen tsaye da haddi, ba zai yiwu ba. Gashi dai abin da ya faɗa kowa ya gane, to amma tunda bai fito ya ce zina yayi ba, ba za ka ce mai zina ba ne. Shi yasa manzon Allah ya ce, me kake so in tsarkake ka a kansa? Faƙala, da bakinsa sai ya ce, mina zina. To kaga ya tabbatar kenan, ya ce game da zina. To tunda ya yi ikirari, magana ta ƙare. Dama abin da malamai suke cewa, ikirari ya fi ƙarfin hujja akan duk wani dalili wanda ke sa a tabbatar da hukuncin Allah. Saboda haka idan aka samu ikirari, to babu magana shaidu kuma. To sai dai tunda ya yi ikirari, ya kamata a tabbatar shin ma yana da taɓin hankali ko a'a, saboda mai hankali dai da wuya yayi wannan. Saboda haka sai manzon Allah ya ce, abihi jununun? Yana tambayan sahabbai da suke gefe, ko wannan mutum yana da taɓin hankali? Fa ukhbira, sai aka ce ma annabi annahu laysa bi majnunin, ba taɓaɓɓe ba ne, ba shi da taɓin hankali. To idan mutum bai da taɓin hankali, akwai wani abin da ke sa kuma ya yi shirme, shine kamar idan ya fita hayyacinsa. Saboda haka sai annabi ya ce, a sharibal khamr, koko da ya sha giya ne? Kaga in mutum ya sha giya yana iya sambatu ya ce yayi abu alhali bai yi ba. Ko ya sha giya ne, to ai nan babu wanda zai sani. Saboda haka nan take faqama rajulun, sai wani mutum ya zabura, fastankahahu, sai ya shinshina bakinsa a gaban jama'a a majalisin manzon Allah. Shamma ra'ihati famihi, ya sunsuna, wato ko za a ji karnin giya a bakinsa. Falam yajid minhu riha khamrin, bai samu warin giya a tare da mutumin ba, babu alamata ko kaɗan. Faƙala Rasulullah, to tunda ya ce ya yi zina, sai annabi zai tambaye shi kuma ya san ma ma'anar zinan kuwa? Kaga nan ma sai an kau da shubuha, tana yiwuwa kalmar da yake nufi ba ita ce shari'a ta yi hukunci a kai ba. Annabi ya ce, azanaita, ka yi zina? Faƙala, sai ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. To magana ta ƙare. Fa amara bihi, manzon Allah ya ce, ku je ku jefe shi. Dama karo uku annabi saboda ya tabbatar da gaskiyar wannan mutumi, kuma gashi daga baya ma ya yi ikirari da kansa zina ya yi, yana son a tsarkake shi. Annabi ya tambaye shi zina, ya ce e. Wannan riwaya guda ce, domin hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban da suka yi bayanin abin da ya faru a wannan lokaci. To dai a taƙaice annabi ya ce a jefa wannan mutumin. To shine sai Buraida yake cewa, fakanan nasu fihi firqataini, sai sahabbai suka rabu kashi biyu game da wannan mutumin. Sahabbai fahimtarsu ta rabu kashi biyu game da shi Ma'izu bin Malikin. Ƙa'ilun, akwai wanda ke cewa, ya ƙulu laƙad halaka, wannan mutumin ya halaka, saboda shi ne mutum na farko da aka fara jefewa. Wannan mutumin ya halaka. Sai sahabbai suna cewa laqad ahatat bihi khati'atuhu, laifinsa ya mamaye shi, saboda haka ya halaka. So kun ga wannan ayar da muka karanta haka take faɗa, domin abin da Allah ya ce, man kasaba sayyi'atan, wanda ya samu mummunan aiki, wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma laifinsa ya mamaye shi. Sai Allah ya ce fa ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, su madawwama ne a cikinta. Allah ka tsare mu. Kaga Allah ya faɗa abubuwa guda biyu, kasaba sayyi'a, ahatat bihi khati'atuhu. Idan mutum ya samu mummunan aiki, shine ake nufi da as-sayyi'a. Sai Allah ya ce na biyu, laifin shi ya mamaye shi, to wannan mutumi dan wuta ne. To saboda haka sai sahabbai kashi guda, in ji Buraida, Suke cewa Ma'izu ɗin nan ya samu mummunan aiki, saboda zina ba kyakkyawan aiki ba ne, mummuna ce, Allah ya tsare mu daga ita. To sannan kuma ya aka yi ya fallashi kansa? Sai suke gani kamar ai a hatat bihi khati'atuhu, laifin ne ya mamaye shi, saboda haka ya zo ya kawo kansa gaban manzon Allah. Wa qa'ilun yaqul, ɗaya ɓangaren sahabbai kuma sai suna cewa ma taubatun afdalu min taubatu ma'izin, ma taubatun afdal min taubati ma'izin, babu tubar da tafi tubar wannan mutumin. Kaga wasu sahabbai suna yabon abin da ya aikata, mutum ya kawo kansa a tsaye da hukuncin Allah a kan shi, ya rasa ransa saboda kada ya tashi a lahira da laifi. Babu shakka wannan tuba ce mai kyau, saboda duk rayuwar da muke a duniya wucin gadi ne. Babban rayuwa ita ce wanda take jiran mu a lahira. Idan mutum ya zama ya tsira a kiyama, to duk wahalar da ya sha a duniya banza ce. Idan mutum ya ji daɗi a duniya ya taɓe a lahira, daɗinsa na duniya shirme ne, ya zama aikin banza. Saboda haka su suke gani tun da har ya zo ya samu annabi ya ce ya Rasulallah, a tsarkake ni, kuma manzon Allah ya sa aka tsaye da haddi, kaga ya samu tsarkaka. Don kalmar da ya faɗa kenan, tahirni, ka tsarkake ni. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa gyara akan kalmar ba, kaga ya gwada cewa lalle ya samu tsarkaka game da wannan laifin. Sahabbai kashi biyu ne, to suna nan a haka, wasu suna ganin Ma'izu ya taɓe, ya halaka, a lahira ma ɗan wuta ne madawwami a cikin wuta saboda waccan ayata suratul Baqara. Wasu suna ganin Ma'izu ya yi kyakkyawan tuba, sai ce idza ja'a, suke cewa wannan ya yi kyakkyawan tuba saboda me? Innahu ja'a ila nabi, ya zo ga annabi da kansa, fa wada'a yadahu fi yadihi, ya saka hannunsa a cikin hannun manzon Allah. Sun maƙala, sai ya ce uktuni bil hijara, a kashe ni da duwatsu, don abin da ya aikata kenan, kuma abin da ya faru kenan. Shi da kansa ya zo kuma ya san hukuncin, domin duk mutumin da za a tsaye da haddi a kansa idan ya taɓa aure ya yi zina, kaga jifa ne. To da kansa yake neman a jefe shi saboda ya samu tsarkaka. Shine shi wannan sahabi Buraida ya ce falabithu bi zalika yawmain, sai da aka samu kwana 2 sahabbai suna ta muhawara, aw salasa, ko kwanaki 3. Sun maja a Rasulullahi, ranan sai gashi manzon Allah ya tafi majalisi, wa hum julusun, suna zazzaune. Da annabi ya tafi majalisin, fa sallama, sai ya sallama. Wannan haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, duk sa'ilin da annabi ya tafi majalisi sai ya yi sallama. Sun majalasa, da annabi ya musu sallama sai ya zauna. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna sai ya ce istaghfiru li Ma'iz ibn Malik, ku nema wa Ma'izu dan Maliki gafaran Allah, ku nema mishi gafaran Allah. Fakalu, sai suka ce gafarallahu li Ma'iz bin Malik. Duk sahabbai ka ce Allah ka gafarta wa Ma'iz bin Malik. Sai suka yi shiru. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce laqad taba taubatan, Ma'izu yayi wata tuba, law qussimat baina ummatin, da za a raba wannan tubar tashi guda ɗaya a tsakanin al'umma gaba ɗayanta, lawasi adhum, da ta ishe su su shiga gidan aljanna. Tubarsa shi kadai ta isa al'umma, ba ce kabila ba, al'umma gaba ɗaya. Da za a raba ma al'umma gaba ɗaya tubar da Ma'izu bin Malik ya yi, manzo Allah ya ce wallahi ta isa kowannensu ya shiga gidan aljanna. To wannan hadisin yana al-Musnad, yana mujallar na 5 shafin 347, kuma wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu iqamatul haddi ala man i'tarafa ala nafsihi bizina, hadisi na 1695. Hadisin yana Sunan Nasa'i a Sunan Kubra. To idan da za ka ɗauki wannan hadisin muka karanta ka kwatanta shi da wannan ayar da ta zo a Suratul Baqara, Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, wanda ya samu mummunan aiki shine wanda ya aikata zunubi.
Wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma laifinsa ya mamaye shi. Sai Allah ya ce fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, a cikinta za su dawwama. Ashe kaga wannan ayar ba ta aiki akan Ma'izu. Saboda haka ashe kenan kalma ta sayyi'a tana da wata ma'ana wanda ta fi ƙarfin abin da Ma'izu ya aikata. Domin abin da Allah Maɗaukaki ya tabbatar, idan mutum ya yi sayyi'atan sannan a haƙar bihi khati'atuhu, idan laifin shi ya mamaye shi, to wannan dawwama zai yi a wuta, ba zai fito ba. Ashe kenan la yakunu illa fi man kafara billah. Wannan ayat tana magana ne akan mutumin da ya kafurce ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya kafurce ma Allah, to shine wanda Allah yake magana a kansa, don shi yake dawama a cikin wuta, ba wanda ya aikata wani zunubi alhali akwai imani a tare da shi ba. Malamai da suka yi tafsirin wannan ayar, in ka duba tafsirin su daban-daban za ka gani, musamman dai tafsirin al-Imam Sa'di, Taysirul Karim Rahman, a mujallar na biyu shafin 73, tafsirin wannan aya ta Suratul Baqara. Al-Imam Sa'di ya ce, in ka dubi abin da Allah ya ce, man kasaba sayyi'atan, wanda ya samu mummunan aiki, kalmar sayyi'a ta zo nukura fi siyaqi sharti, ta zo nukura, kalman ta zo nukura, sayyi'atan. Saboda ka tunda Allah ya ce sayyi'atan, ba a ayyana irin mummunan aikin ba, kowane irin mummunan aiki. Fa ya ummu shirka fama dunahu. Saboda haka daga shirka zuwa ƙasa yana ɗaukan ma'anarta, tunda kalmar ta zo babu alifun lamun. Saboda haka a nan tunda Allah ya ce a hatat bihi khati'atuhu, sai ya nuna cewar ba ƙaramin laifi ba ne. Almuradu bihi huna ashirku, shirka ce. Wato Allah da hikimarsa da ya faɗi magana sai ya fassara maganarsa, Allah ya fassara maganarsa da kansa. Man kasaba sayyi'a, wanda ya aikata mummunan aiki, kai za ka ɗauka kowane mummunan aiki ne, sai Allah ya fassara ahatat bihi khati'atuhu, mummunan aikin da ya mamaye mutum. Ashe kaga kenan ba wani mummunan, babu mummunan aikin da yake mamaye mutum sai shirka. Don shirka ita ce idan mutum ya aikata, to gabansa da bayansa ta ko'ina ba ya samun gafaran Allah. Kaga kenan zunubin ya mamaye shi. Saboda haka Allah sai ya fassara da kansa, wa ahatat bihi khati'atuhu, bi ma'ana ahatat bi amiliha falam tad'u lahu manfadan. Saboda haka shirka idan mutum ya aikata ba ta barin kafa, ko da kafa guda ce ga mutum, halaka ta san mutum matuƙar mutum ya mutu bai tuba ba. Wa hadha la yakunu illa shirku, saboda illa shirka. Shine Imam Sa'adi ya ce babu zunubin da yake mamaye mutum in ban da shirka. Fa inna man ma'ahu al-iman, idan ka aikata laifi amma kana da imani, to wannan la tuhitu bihi khati'atuhu, ba a cewa laifinka ya mamaye ka, ba zai zama ba, saboda duk mutumin da ke da imani yana tare da gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Haka in ka dubi tafsirin al-Imam al-Baghawi, shine Ma'alimut Tanzil, mujallar na farko shafin 117, ya ce wal ihata al-ihdaqu bi shay'i, da larabci ahatat bihi khati'atuhu, al-ihata shine ya zamanto an mamaye mutum gaba da baya ko ta ina, min jami'i nawahihi. To wannan ita ce fassaran sahabban Annabi Muhammad. Wannan ya samu fassaran Abdullahi bin Abbas. In ka dawo ta gefen tabi'ai, akwai Ata bin Abi Rabah, akwai al-Imam Dhahak, akwai Abul Aliya, Ar-Rabi' bin Khusaym wa jama'atun, sanannun masana tafsiri na farko wanda ya kama daga sahabbai zuwa ga tabi'ai, abin da suke cewa hiya shirku ya mutu alaiha. Abinda Allah yake cewa mutum ne ya aikata shirka ya kai ga mutuwa bai tuba ba, to shine ake cewa ahatat bihi khati'atuhu, laifinsa ya mamaye shi, saboda babu ta inda zai samu gafaran Allah. To don haka a nan sai malamai suke ɗaukan Mamaya na zunubi yana kasancewa kashi biyu ne. Na ɗaya shine al-ihatatul kabira, wasu na kiranta al-ihatatul kubra, babban mamaya. Idan mutum yana aikata zunubi ya kai ga yin shirka, to wannan shirkan zunubi ne wanda ya mamaye shi ta ko'ina. To wannan shi ake nufi da babban mamaya, kuma shine wanda Allah yake magana a nan, as-sayyi'atul kabira wal ihatatu bihi an yusirra alaiha. Me ake nufi da cewar zunubin ya mamaye mutum? Saboda mutum ya nace da wannan zunubi bai bari ba, fa ya mutu gairar ta'ibin, ya kai ga mutuwa bai bar shirka ba, to babu shakka wannan zunubinsa ya mamaye shi, babban mamaya, wanda shi ake nufi da al-ihatatul kubra. Allah ka tsare mu. To wannan mataki na farko kenan, don duk mutumin da ya shirka ga Allah ya kai ga mutuwa bai tuba ba, babu shakka shi da aljanna sun yi ban kwana. Abinda Allah ya faɗa a nan kenan, ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. To wannan min duni ashabil ma'asi, akwai ƙaramar mamaya. Wannan babban mamaya ita ce shirka. Ita ɗin ma ba ta mamaye ka sai ka mutu baka tuba ba. Falau tabal mushriku taubatan nasuha, da mutum zai yi shirka, kowace irin shirka, amma aslama, idan ya musulunta, gafarallahu lahu ma kana minhu. Da zaran kafiri ya musulunta, duk shirkar da yayi a da Allah zai yafe mishi. Me dalili? Saboda a suratul anfali aya ta 38 Allah maɗaukaki ya ce ma annabi Muhammad, qul lil ladzina kafaru, ka gaya makafirai, in yantahu, in sun bari, yughfar lahum ma qad salafa, Allah zai gafarta musu abin da ya wuce. Kaga sako ne daga Allah zuwa ga kafirai. Allah ya ce ma annabi Muhammad, ka gaya musu in suka daina kafirci, in suka daina shirka, za a gafarta musu duk laifin da ya wuce. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya musulunta, al-islam ya jibu ma kana qablahu. In ka musulunta, duk zunubin da kai a da Allah ya gafarta maka, amma sharaɗin ka tuba kafin ranka ya fita daga jikinka. To shine in ka dubi bayanin ma Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 14 shafi na 48, ya ce tafsiru as-sayyi'a bi shirki huwa al-azhar. Wannan kalma ta as-sayyi'a da ta zo a suratul Baqara, fassara ta da shirka shine abin da yafi inganta, saboda la'akari da hadisai da aka samu da kuma fahimtar salaf kamar sahabbai da kuma tabi'ai. Don haka yasa idan mutum yana karanta Alkur'ani dole sai ya hattara, musamman idan za ka yi fassara, dole sai ka yi hattara. Za ka ga wata kalma sai ka fassara ta yadda kake gani, alhali kuma ba haka ba ne. Don haka a nan as-sayyi'a ma'ananta wato shine shirka. Man kasaba sayyi'atan, Allah na nufin man kasaba shirkan, wanda ya aikata shirka, wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma laifinsa ya mamaye shi. Me ake nufi da laifi ya mamaye shi? Ya mutu bai tuba ba. Sai Allah ya ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ka tsare mu. To wannan shi ake nufi da al-ihatatul kubra, babban mamaya. So sannan kuma akwai karamar mamaya wanda ita ma ta samu fahimtar sahabban Annabi Muhammad, wanda shi ake nufi da al-ihatatu sughra, karamar mamaya. Don haka mamayan zunubi kashi biyu ne. Babban mamaya shine mutum ya mutu yana shirka. Karamar mamaya fa, to wannan zaka ga bayanin ta Ibn Hajar inda ya zo da shi a cikin Fathul Bari, da yana mujalla na 11 shafin 335, ya ce al-muhaqqaratu, karamar mamaya ita ce laifin da bai kai shirka ba, inda haɗarin yake samun musulmi kenan. Za ka samu mutum yana ƙoƙari baya shirka, amma ya ƙi barin ƙananan zunubi waɗanda ba su kai shirka ba, yana ta aikata su. Idza kasurat, waɗannan ƙananan zunuban da ka rena idan suka yi yawa, sarat kibaran ma'al israri, sai su zama babban zunubi gare ka, saboda naciya da mutum yayi yaƙi tuba. To wannan ya samu bayanin Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin Annabi Muhammad.
Kaga babban sahabi ne wanda shi a gidansa manzon Allah ya fara zama a garin Madina kafin annabi ya gina gidansa ya koma. Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Abu Ayyuba ya ce, innar rajula la ya'malu al-hasana fa yasiqu biha. Mutum yakan aikata abu mai kyau sai ya dogara da wannan abin da ya yi, wa yansal muhaqqarati, sai ya yi watsi da ƙananan zunubi da yake aikatawa. Kar misali, mutum ne zai tafi aikin hajji, kaga babban aiki ne, to amma sai ya dinga zuciyarsa sai ta'allaka, ai na yi hajji, an ce duk wanda ya tafi hajji ai an gafarta mishi. Saboda kan ya zo sai ya ta ƙananan zunubi, yana ta ƙananan zunubi. Shine sai Abu Ayyuba ya ce fayalqallaha, ranar da zai haɗu da Allah, wa qad ahatat bihi, zunubin ya mamaye shi. So kaga kenan ya ci ƙarfin wancan hajjin ma da ya yi. Saboda haka shi ɗin ma kaga wuta zai shiga. So wannan ƙaramar mamaya ce, amma ba a cewa zai dawwama a cikin wutan. To kaga wancan babban mamaya ita ce mutum ya kai ga shirka ya mutu. Sai ce wa innar rajula la ya'malu sayyi'a fala yazalu minha mushfiqan. Abu Ayyuba ya ce kuma akan samu mutum ya aikata laifi amma ba zai gushe ba, yana tsoron wannan laifi. Ana samun mutane waɗanda da can sun saba ma Allah, duk sa'ilin da suka tuna sai hankalinsu ya tashi. Ana samu wannan, ita ce nadama da ake so dama a zuciyar mumini. Idan ka saba ma Allah, duk sa'ilin da ka tuna, so ka dinga tsoron wannan saɓon kada ya zama dalilin halakar ka. Shine Abu Ayyuba ya ce to wannan tsoro da kake yi, kana tsoron ko baka samu gafara ba, hatta yalqallaha aminan, shi zai sa ka haɗu da Allah kuma kana cikin amana. Saboda ka ji tsoronsa kafin ka mutu, sai Allah ya cire ma tsoron a ranar kiyama. Wanda kuma yake saba ma Allah yana ganin ba komai ba ne, sai zunubin ya mamaye shi. Saboda haka yasa abin da musulunci ya karantar da mu, abin da musulunci ya karantar da mu, duk sa'ilin da ka saba ma Allah ka yi ƙoƙari ka yi alheri. Wannan ya samu hadisin Annabi Muhammad wanda yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 97, atbi'i sayyi'atal hasana, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce duk sa'ilin da kai mummunan abu, nan take kai ƙoƙari kai kyakkyawan abu. Kaga kenan baka bari wannan mummunan ya mamaye ka ba. Allah ya samu gane. Duk sa'ilin da kai wani zunubi, ƙarami ko babba, kar ka ce sai ka shiryu sannan zaka tuba. Kafin nan abin da Abu Ayyuba yake faɗa, zunubin ya mamaye ka. Saboda haka kar ka bar zunubin ya mamaye ka. Duk sa'ilin da kai wani abu mara kyau, ka yi ƙoƙari ka gabatar da abu mai kyau nan take. Atbi'i sayyi'atal hasana, manzon Allah ya ce tamhuha. Duk sa'ilin da ka bi bayan mummuna da kyakkyawa, kyakkyawan sai ya goge mummuna. Kuma in ka duba ai a suratu Hudu aya ta 114 Allah ya faɗa, Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Kyawawan abubuwa suna goge munana. Wato duk sa'ilin da kai kyawawa, waɗannan kyawawan suna kawar da munanan. Kuma Allah bai tsaya haka ba, sai ya ce zalika zikira lizakirina. Wannan tunatarwa ne ga mai iya tunawa. In kana iya tunawa, to duk sa'ilin da kai wani laifi, take kai wani abu mai kyau. Shine abin da al-Imam Ali ibn Khalaf ibn Battal, sharihu Sahih al-Bukhari, wanda yana cikin waɗanda suka yi sharhin Sahih al-Bukhari, yana mujalla na 19 shafi na 266, ya ce wallazi tuhitu bihi sayyi'atuhu min kulli janibin. Kar ka ɗauka wancan babban mamayar ita ce na shirka, ba ita kaɗai ba ne. Idan ka ƙyale ƙananan zunubi suka mamaye ka ta ko'ina, fannaru mau'iduhu. Duk mutumin da ya ƙyale to wuta ce makomarsa. Allah ya tsare mu. Saboda haka yasa duk sa'ilin da kai laifi, kai ƙoƙari kai istighfari. Shi istighfari ba sai an daina sabon Allah ake ba. Kamar yadda malamai ke faɗa, ya ce idan kana, Ibn Taymiyyah yake cewa idan kana da dauɗa, idan kana da dauɗa, to abin da ka fi buƙata shine sabulu. Saboda ka idan kana da zunubi mai yawa, to su azkar, babu zikirin da kake buƙata kamar istighfari, domin shine sabulu. Karka ce sai ka bar laifin, kana laifin za ka ringa istighfari. Da kayi laifin kai istighfari. Tuba daban, istighfari daban.
Duk mutumin da yake istighfari to yana roƙon Allah kuma yana nadama, saboda haka akwai fata zai dace da rahamar Allah. Saboda haka yasa duk sa'ilin da ka saba ma Allah ka nemi gafararsa, ka kuma nan take ka gabatar da wani abu na alkhairi. Kaga ya kawo mana dalili guda wanda yake nuna cewar akwai wuta akwai aljanna, wanda shine ayar da ta zo a suratul baqara. To sai mu je dalili na biyu. Wal hadisi Ibn Umar, kuma saboda hadisin Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa, fi sahihain. Shi hadisin Abdullah bin Umar yana sahihul Bukhari da kuma sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum, lallai kowane ɗayanku, idza mata, idan ya mutu, urida an alaihi, za a nuna mar maƙa'aduhu, mazauninsa, bilgadati wal ashiyyi, safe da yamma. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana min ahli aljanna, in ya kasance cikin yan aljanna, fa min ahli aljanna, to zai riƙa ganin mazauninsa kenan a cikin yan aljanna. Wa in kana min ahli nar, idan ya kasance cikin yan wuta, fa min ahli nar, to zai riƙa ganin mazauninsa daga cikin yan wuta. Kuma da an nuna ɗin, yuqalu, za a ce mar haza maq'aduka, wannan shine mazauninka, hatta ya ba'athaka Allah ta'ala ilaihi, har sai Allah ya tashe ka a lahira, za ka tafi gare shi yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. Kaga kenan duk safe duk yamma sai an nuna maka mazauninka, in ma a cikin aljanna ko a wuta. Allah ya tsare mu. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babul mayyit yurabu alaihi maqaduhu bil gadati wal ashi, sunan babin kenan wanda al-Imam Bukhari ya kawo hadisin. Yace babin da ke ɗauke da bayani cewa mamaci ana nuna masa mazauninsa safe da yamma. Shine hadisin 313. To hadisin yana Sahihu Muslim, babu ardi maq'adil mayyit min aljanna aw an-nari alayhi wa isbati azabil qabri wa ta'awudh minhu. Shi ma haka ya ce ana nuna wa mamaci mazauninsa a gidan aljanna ko a wuta. Shine hadisin 2866, illa dai bambancin lafazi. Kamar misali a Sahihu Muslim abin da annabi ya ce idza mata rajulu, idan mutum ya rasu. Amma kaga hadisin yanda ya taho idza inna ahadakum, lalle kowane ɗayanku, wannan riwayar kenan. A Sahihu Muslim idza mata rajulu, idan mutum ya mutu, urida alaihi maq'aduhu, za a nuna mar mazauninsa, bilgadati wal ashiyi, safe da yamma. To sai annabi ya ce in kana min ahlil jannati fal jannatu, idan yana cikin yan aljanna to aljanna, wa in kana min ahlin nari fan naru, in yana cikin yan wuta to wuta ce. Su kaga da bambanci tsakanin wancan lafazi da wannan. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yuqalu, ba sai an nuna mar tukuna, sannan sai a ce mishi hadha maq'aduka, wannan shine mazauninka, alladhi tub'athu ilayhi yawm al-qiyama, wanda za a tada kai zaka isa gare shi a ranar tashin kiyama. So wannan hadisin ka gani abin da yasa ya kawo mana shi saboda hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim. In ana maganar inganci, hadisin ya inganta. Ya kawo ayar Alqur'ani, ya kawo hadisi wanda ya kai makura ta wajen inganci. Saboda haka waɗannan dalilai sun isa ma su tabbatar maka akwai wuta akwai aljanna. Tunda kaga annabi ya ce idan ɗayanku ya mutu, kaga ya nuna kenan kowane mutum ya mutu sai amar, dan annabi yana magana da sahabbai ne. A riwaya ta al-Imam Muslim, idza mata rajulu, idan mutum ya mutu, kaga kenan har kafiri. To shine Ibn Hajar yake cewa da yake sharhin hadisin wanda yana Fathul Bari mujallal na 3 shafin 386, abin da annabi yake nufi da cewar hatta ya ba'asaka Allahu, har Allah ya tashe ka. Wato abin da annabi yake nufi la tasilu ilaihi ila yawmil ba'th, idan mutum ya rasu a kwanciyan kabari za a nuna mar mazauninsa na aljanna, yana kwance a kabarin, za a buɗe aljanna a nuna mar mazauninsa idan ɗan aljanna ne. To amma za a ce mar Ba yanzu ba ne, sai ranar da aka tashi a filin kiyama aka yi hisabi za ka yi, amma za a nuna maka kuma ba sau ɗaya ba. Wa yahtamilu an yurida kulla gadatin wa kulla ashiyin wa huwa mahmulun ala annahu yahya minhu juz'un yudriku zalika. Saboda haka yasa wasu malamai suke cewa tunda annabi ya ce za a nuna maka safe da yamma, ya gwada cewar kenan akwai wani sashi na jikin mamaci wanda Allah yake raya shi. Yahya minhu juz'un. Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙaddara wani sashi na jikin mutum ya samu rayuwa hatta yudrika zalika, saboda haka sai ya fahimci abin da ake faɗa tunda annabi ne ya bayyana. Fa ghairu mumtani an tu'ada al-hayatu ila juz'in min al-mayyit. Shine Ibn Hajar ya ce kar kai mamaki al'amarin Allah. Allah yana iya raya wani sashi na jikin mamacin au ajza'in ko wasu sassa na jikin shi, wa tasihhu mukhatabatuhu, har ma ayi magana da shi, wal ardu alaihi, kuma a nuna mar makoman nashi. Wannan bai gagara Allah ba tunda annabi ya yi bayani. So wannan ya tabbatar kenan wutan tuntuni an riga an gama ta, aljannar ma an gama ta, tunda ana nuna wa mutum. Haka ma al-Imam al-Qurtubi a sharhin da ya ma Sahih Muslim al-Mufhim, yana mujallal na 3 shafin 387, ya ce ya juzu an yakuna hadha al-ardu ala ruhi faqat. Amma akwai malaman da suke gani tunda jikin mutum yana rubewa, to kenan rai din ne ake nuna ma, kuma wannan ma ba laifi ba ne, ana iya nuna ma rai ɗin kaɗai alhali kuma jikinsa ya riga ya ruɓe, tunda ba azaba ba ce bare a ce jikin nashi yana buƙatar ta. Wa yajuzu an yakuna alaihi ma'a juz'in min albadan, tana yiwuwa da jikin da rai ɗin Allah yake dawo da su a nuna wa mutum sai ya gani. Tana yiwuwa kuma rai ɗin kaɗai ake magana da shi banda jikin. Sai ce wal muradu bil gadati wal ashi waqtuhuma, kar ka ɗauka wai a kabari akwai safe akwai yamma. A'a, ya ce fal mauta la sabaha indahu wala masa'a, matattu ba su da safe ba su da yamma. Amma da aka ce duk safiya duk yammaci muƙaddara, wato ana ƙaddara tazarar da ke tsakanin safe da yamma. Misali idan 12 hours ne, to after each 12 hours sai a nuna maka, bayan awa 12 ya wuce sai a nuna maka aljanna. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Sai ce wa hada fi haqqil mu'min wal kafir wadihun. Saboda haka tunda hadisin ya zo da bayani, inna ahadakum, ɗaya riwayar fa idza mata rajulu, kaga kenan babu wanda ya tsira. Duk mutumin da ya mutu sai wannan ya faru da shi. Allah ka samu ga alkhairi. To wannan bai hana cewar su muminai ya kasance rayukan nasu na tafiya aljanna, kamar yadda aka samu hadisi daga Annabi Muhammad, suna tafiya lambun aljanna, gonaki, wanda ya samu hadisai da dama, wanda musamman dai ash-shuhada shahidai, waɗanda annabi ya tabbatar da cewa innahum ahya'un wa arwahum tasrahu fil janna. Haka Alqur'ani ya tabbatar, shahidai suna da rai sannan suna shawagi a gidan aljanna. Wannan bai hana ba, wanda shine abin da malamai suke cewa tsakanin alaƙar rai da gangan jiki abu ne mai sauƙi. Kamar yadda ka san a yanzu haka tunaninka yana iya tafiya sama ta bakwai tunaninka, amma baka je ba. To haka tsakanin rai da jiki yake. A ƙiftawar ido rai yana iya tafiyar da banda Allah babu wanda ya san nisanta. Saboda ka rai yana iya dawowa jiki ya kuma tafi. Idan an kai mutum sama ne, a cikin ƙiftawar ido ana samun alaƙa tsakanin rai da kuma gangan jikin da aka binne a kabari. Wannan babu shakka ba abun mamaki ba ne. Saboda haka yasa lokacin da Annabi Muhammad zai tafi Isra'i, lokacin da mala'ika Jibril ya ɗauko shi daga Makka, kafin ya isa Kudus sai ya ga Annabi Musa yana sallah a kabarin shi. Yana isa Kudus suka wuce sama, suna zuwa sama ta shida sai ga Annabi Musa. To zaka ce a'a, wancan fa da muka gani, eh, jikin Annabi Musa yana sallah. Sannan kuma gashi Annabi Muhammad ya isa sama ta shida sai ga Annabi Musa ya haɗu da ransa a can. Shine malamai suke cewa kaga kenan alaƙar ran Annabi Musa da jikinsa abu ne wanda yake wato Banda Allah babu wanda ya san saurinsa. Saboda haka yasa rai yana tafiyan da jiki ba zai yi ba. Don haka yasa ɗan adam ba a ɗaukansa da jikinsa a kai shi sama. Babu wanda ya samu wannan sai Annabi Muhammad. Babu ɗan adam da za a tafi da shi sama da jikinsa face jikin ya narke, babu shi. Amma sai manzon Allah, shine wanda Allah ya sake mai ƙira, ya tafi inda zai tafi har aljanna sai da manzon Allah ya tafi, kuma da jikinsa na duniya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Ibnu Abdul Barri a littafin At-Tamhid, wanda yana juz'i na 14 shafin 103, ya ce istudilla bihi ala anna al-arwaha ala afniyatil quburi. Wannan hadisi na Abdullahi bin Umar, sai malaman suna kafa hujja da shi akan cewa rayukan mutane suna farfajiyar makabarta. Akwai mutanen da rayukansu suna nan a iya makabartan, rayukansu suna gurin. Ai kamar yadda annabi ya ga Annabi Musa ne yana sallah a cikin kabari, ai kaga da ransa ya gan shi yana sallah a cikin kabari, ya kuma tafi sama ya tarar da shi. So ran wani yana makabartan, sannan kuma yana iya tafiya, wato yana iya tafiya aljanna, ran mumini. So wannan ya la shakka ya samu bayanin malaman sunna akai. Yace wal ma'ana indi annaha qad takunu ala afniyati quburiha la annaha la tufariqul afniya. Shine Ibnu Abdul Barr ya ce babu shakka abin da fahimta ta nuna min, kamar yadda hadisin Abdullahi bin Umar ya mana ishara, idan mutum ya rasu aka binne shi a makabarta, wannan kabarin ran nasa yana dawowa kabarin akai akai, ba ko da yaushe ba, lokaci lokaci yakan dawo kabarin ya zama yana da alaƙa da jikin nashi saboda wani alkawarin Allah. Kamar misali alkawarin da aka yi a nan, za a riƙa nuna wa mutum makomansa na aljanna sau biyu a rana. Ya ce bal hiya kama kala Malikun, kamar yadda alimamu Malik ya faɗa ne. Abinda alimamu Malik ya faɗa, innahu balagahu anna arwaha tasarrafu haythu sha'at. Alimamu Malik ya ce labari ya iso gare shi, malaman sunna suna cewa idan mutum ya rasu, rayukan mutane matattu suna shawagi inda suka ga dama. Saboda haka ranka zai tafi aljanna, ranka ya dawo kabari, ranka ya tafi sama. Akwai wuraren da Allah ya izini ma rayukan muminai wanda suke shawagi suna tafiya. Saboda haka yasa rayuwar ta fi ta duniya daɗi, rayuwar ta fi ta duniya daɗi. Tafiyar da suke yi tafiya ce da ba za ka iya yin ta da gangan jikinka ba, amma da yake da rai ake yi, wannan abu ne wanda Allah ya sauwaƙe. Sai ya ce fa hadha yara maqadahu minan nari gudwatan wa ashiya, kafiri zai ga mazauninsa a wuta safe da yamma. Wa hadha huwa al-ma'na. Saboda ka in ka koma Alqur'ani, Ibnu Abdul Barri ya ce zaka ga tabbas akai, kamar yadda hadisin Abdullah bin Umar ya nuna. Haka kuma Allah ya faɗa a Suratu Gafir aya ta 46. Suratu Gafir, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah maɗaukaki ya ce mutanen Fir'auna ana bijiro su ga wuta safe da yamma. So kaga Alqur'ani ya zo da bayanin, kuma ga hadisin manzon Allah ya zo da shi. Ana bijiro mutanen Fir'auna ga azabar wuta da safe da yamma. Kaga kenan ba ko da yaushe ake musu azaba ba, amma duk da safe, duk safiya sai an gana wa Fir'auna da jama'ansa azaba, da yamma a gana musu azaba. Ba za a dawwamar da azaban ba. Sai Allah ya ce yawma taqumu sa'a, ranar da sa'a ta tsaya, yana nufin ranar da kiyama ta tsaya, adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, a ranar ne jama'an Fir'auna za su shiga azaba mafi tsanani. So ashe kenan kaga daga kwanciyan kabari kafiri yana samun azaba, amma wannan azabar kaɗan ce akan wanda zai taras a ranar tashin kiyama. Wa ammal mu'min, amma shi mumini fa imma Allah ya dukhulan nara. Ibnu Abdul Barr ya ce shi mumini tana yiwa ba zai ma shiga wuta ɗin ba sam. Allah ka sa muna ciki. Na haka akwai mumini wanda gaba ɗaya wallahi wuta ba ta taɓa shi. Au yadkhuluha bi zunubihi, ko kuwa ya bari zunubi ya mamaye shi, Saboda haka ya shiga wuta, amma tun da ƙaramar mamaya ce, yana da imani, kaga daga baya zai fita aiko. To idan muminin zunubi ya mamaye shi, idan ya kwanta a kabari, fal awwal yara maq'adahu min aljanna, wanda ya kwanta a kabari wanda ba shi da zunubin bai mamaye shi ba, ba za a nuna mar mazauninsa a wuta ba, domin dama ba zai shiga wutan ba. Saboda haka za a yi ta nuna mar mazauninsa a gidan aljanna ne. La yara gairahu ru'yata khawfin, saboda haka ba zai ga wani abu wanda zai firgita ransa ba, wanda shi yasa Allah yake cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro ba bakin ciki, saboda da sahi a nuna ma aljanna, da yamma a nuna maka aljanna, kaga ba firgita. Wa amma almu'min almu'akhadh bi dhunubihi, amma muminin da ya bari zunubi ya mamaye shi, karamar mamaya kenan, bai mutu da shirka ba, falahu maqadan, saboda haka zai samu wurin zama biyu ne, ga na wuta ga na aljanna. Kuma haka Allah zai riƙa nuna masa duk safe da yamma, maq'adun fin nari zamana ta'zibihi wa maq'adun fil jannati ba'da ikhrajihi. Mumini ne wanda zunubi ya mamaye shi, idan ya mutu aka kwantar da shi a kabari, Allah zai riƙa nuna mar wurin zama biyu, ga na wuta ga na aljanna. Allah ka tsare mu. Fa haza yaktabi an yu'raba alaihi bil gadati wal ashi. Shine Ibnu Abdul Barr ya ce kaga kenan ka'ida ce za a nuna mar safe da yamma, saboda alkawarin manzon Allah. In ka dubi hadisin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum, kowannanku, kaga alkawari ne, saboda ka duk dan adam sai an nuna mar makomarsa. Allah ka samu dace da kyakkyawar makoma. Wato abubuwa guda biyu ne waɗannan dalilai da ya kawo mana suke karantar da mu. Wato shine na farko, ka gaskanta cewar akwai aljanna kuma akwai wuta. Alƙur'ani ya kawo dalili kuma hadisin manzon Allah ya tabbatar da shi. Wajibi ne musulmi ya yarda da wannan. Shine abin da Ibnu Abdul Barri yake mana ishara da shi da hadisin Abdullah bin Umar wanda ya zo a cikin At-Tamhid. Yace wa fi hadal hadis, wannan hadisin na Abdullah bin Umar dalilun ala anna al-jannata wan nara makhluqatan. Tuntuni Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Dole musulmi ya yarda da wannan. Kar ka ɗauka ba a riga an yi aljanna ba sai nan gaba. Sai ce kama ya ƙulu Ahlus sunnati wal jama'a. Wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna. Ka yadda akwai wuta akwai aljanna, kuma ka yadda tuntuni an gama. Sannan kuma ga waccan aya da muka karanta ta Suratu Gafir, wanda Allah yake cewa annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Mutanen Fir'auna ana bijiro su ga wuta. Ai Fir'auna ya riga ya mutu ya daɗe. Gashi Allah yake gaya mana ana bijiro su ga wuta safe da yamma. Ashe kaga wutar an riga an gama ta. Inda ba a yi ta ba, ai da ba za a bijiro da su ba sai dai ranar tashin kiyama din. To wannan ma ta gefen Alkur'ani, wanda ya ce in ka dawo ta gefen hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai da suka zo da bayani suna da yawan gaske, wanda mun karanta wasu, kamar misali inda Annabi ke cewa ishtakatin naru ila rabbiha, akwai ranar da wuta ta kai kukanta ga Allah. Manzon Allah ya taɓa ba da labarin haka. Wuta jahannama ta kai kukanta ga Allah, ta ce ya Allah, ni ina an kai ga ni ina cin sashi na saboda yunwa, a ban abinci. Ashe kaga an riga an gama ta. Allah ka mana tsari. Sannan akwai hadisin da manzon Allah yake cewa ittala'tu fil jannati, na leƙa gidan aljanna, in ji manzon Allah. Na leƙa gidan aljanna. Kaga idan babu aljanna, annabi zai ce ya leƙa ba. Sai ya ce fara'aitu aksar ahli al masakin, sai na ga talakawa ne mafi yawan 'yan aljanna. Manzon Allah ya ce wattala'tu fin nar, kuma na leƙa wuta, fara'aitu aksar ahli an nisa, sai na ga mata ne mafi yawa. Sannan ga hadisin da manzon Allah ke cewa dakhaltul jannata, na shiga gidan aljanna. Annabi ya ce na shiga, da na shiga gidan aljanna fa akhastu minha unqudan, sai na ga wani reshe nono ne na 'ya'yan itatuwa, sai na tsinka. Manzon Allah yake cewa da ya kawo ƙwaya guda, 'yan adam za su riƙa ci har abada ba zai ƙare ba, saboda ni'imar aljanna ba irin tamu bace, ba ta duniya bace. Kaga Annabi ya ce ya shiga gidan aljanna. Idan babu aljanna Annabi zai ce ya shiga?
Don haka idan mutum ya ƙaryata samuwar wuta da aljanna, ba musulmi ba ne. Akwai ma hadisin da annabi yake cewa lamma khalaqa Allahu aljannata, lokacin da Allah ya halicci aljanna, haffaha bil makarihi, sai ya mata kwalliya da abubuwan da rai baya so. Ita aljanna kwalliyanta abin da rai bai so. Kamar misali, aljanna idan kana tashi kai nafila za ka samu aljanna. Kaga rai bai so ya tashi cikin dare, ka fi son kai ta bacci. Ko kuwa idan ka ba da sadaka za ka samu aljanna, amma ranka za ka ga yana kwaɗaitar da kai rowa. So abin da rai bai so shine Allah ya kwalliya da aljanna da shi. Annabi ya ce wa khalaqan nara fa haffaha bis shahawati. Ita kuma wuta da Allah ya halicce ta, sai ya mata kwalliya da abin da rai yake so. Saboda haka zina, shaye-shaye, ƙarya, sata, sauransu duka za ka ga da ita an yi ma wuta kwalliya da su. Allah ka tsare mu. Wa hadha kasirun. Shine Ibnu Abdul Barr ya ce to irin wannan hadisin yana da ɗimbin yawa. Wal atharu fi khalqil jannati wan nar, hadisai da aka samu da suke tabbatar da an gama halittar wuta da aljanna, bi annahuma qad khuliqata kasira, suna da ɗimbin yawa hadisai da ayoyin Alqur'ani. Wa mimma yadullu ala anna al-murad fi hadha al-hadis al-jannatu wan nar, akwai hadisin Albara'u bin Azib wanda ya zo da bayani, wanda shi ma kamar hadisin Abdullahi bin Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin yadda ake wa mutum tambaya a kwanciyar kabari. Wanda in ka dubi wannan hadisin, shi ma yana ɗauke da bayani wanda yake nuna cewar ita wuta tuntuna an riga an yi ta. Domin a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mumini aka mar tambaya a cikin kabari ya ba da amsa, idan ya gama ba da amsa, to za a ji wani kira. Allah subhanahu wa ta'ala zai yi kira, fa yunadi munadi minas sama, Allah da kansa zai yi kira, kuma wannan mamacin zai ji kiran a kwance a cikin kabarin. Allah zai ce sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya a rayuwarsa, fa afrishuhu min aljanna, don haka ku je aljanna ku ɗebo mai shimfiɗa. Haka Allah zai faɗa. Wa albisuhu min aljanna, ku je aljanna ku ɗebo mai tufafi. Waftahu lahu baban ila aljanna, ku buɗe mar wata ƙofa da za ta isa ga aljanna. So kaga ta wannan ƙofa zai riƙa ganin mazauninsa kafin ya shiga. Idan aka ce an buɗe wata kafa tsakanin kabarinka da aljanna, sai manzon Allah ya ce fa ya'tihi min tibiha wa rauhiha, arzikin aljanna yana zuwa ta wannan kafan, ƙamshin aljanna yana zuwa ta wannan kafan. Wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basrihi, sai a buɗe kabarin a sa yayi faɗi iya ganin ɗan adam, iya ganin ɗan adam. Ashe kaga kabarin da kake gani yana matse, Allah zai buɗe shi. To wanda kuma haka yake faruwa ga mutumin da bai kyakkyawan ƙarshe ba, shi ma haka za a buɗe mai kafa daga wuta wanda za ta iso ga wannan kabari nashi. Kaga wannan hadisin shi ma sai ya tabbatar da tuni an riga an gama wuta, an riga an gama aljanna. Zakara tamam hadis, wanda al-Imam Bukhari shi kuma ya kawo hadisin Anas bin Malik wanda shi ma yake ɗauke da wannan. To abu na farko kenan. Sai abu na biyu wanda wannan babin yake karantar da mu. Abu na biyu shine abadiyatul jannati wan nar. Karka suranta rayuwar duniya da irin ta lahira. In ka dubi wannan ayar, abin da Allah ya faɗa, ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, dawwama. Da aka yi magana akan yan wuta sai aka ce a cikinta za su dawwama. Da aka kawo magana akan aljanna fa, sai Allah ya ce hum fiha khalidun. So baka yadda da cewar akwai wuta akwai aljanna ka tsira, sai ka yadda kuma da cewar wanda ya shiga wuta in ba mumini ba ne to dawwama zai a cikinta. Wanda ya shiga aljanna dawwama zai a cikinta, babu ranar fita. Aljanna ba ta ƙarewa, wuta ba ta ƙarewa. Dole sai ka yadda da wannan, domin abin da Alƙur'ani ya dinga kawowa kenan. Saboda haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin sa Al-Kafiyatu Shafi'a yake cewa annuniya ya zo a Tawdihul Maqasid sharhin sa, za ka gani a mujalla na farko shafin 96, thamaniyatun hukumul baqa'i ya ummuha.
Yace abubuwa guda takwas suna dawwama, min al-khalqi wal baquna fi haizal adam. Banda waɗannan abubuwa guda takwas, sauran duk wani abu da ka sani Allah zai halaka shi, amma takwas ɗin nan ba za su ƙare ba har abada. Sai ce na ɗaya al'arshu, al'arshin Allah bai ƙarewa. Na biyu alkursiyu, alkursiyun Allah bai ƙarewa. Na uku narun, wuta ba ta ƙarewa, wa jannatun, da aljanna ba ta ƙarewa. Sai ce wa ajabun, akwai ƙashi da ke wato ainihin ƙugun kowane ɗan adam. Wannan ƙashin shine wanda Allah zai sake tsirar da jikin mutane bayan sun ruɓe. Wannan ƙashin, duk wani abu da ka sani a jikin ɗan adam zai ruɓe, amma banda wannan ƙashi yana mazaunin ɗan adam, wanda shi ake nufi da ujumul baqa'i, wan ajabul insani. Arwahun, ran mutum baya hallaka. Saboda haka idan aka ce mutum ya mutu, kar ka ɗauka ya halaka ne, an raba ransa da jikinsa ne, shine kaɗai. Amma ran yana nan, rai bai mutuwa har abada, ko dai ya dawama a cikin ni'ima ko ya dawama a cikin azaba. To haka nan Allahu, lauhil mahfuz, lauhil mahfuz bai karewa, da kuma alƙalami da aka rubuta kaddara. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce waɗannan abubuwa guda takwas kar ka ɗauka akwai mai karewa. Don haka in aka shiga aljanna, ita aljanna ba ta karewa. Allah ka sa makomar mu kenan. Haka nan wuta ita ma ba ta karewa. Wannan dole ne sai musulmi ya gaskanta, kuma abu ne wanda ya samu ijma'in fahimtar malaman sunna. Za ka gani a Majmu'u Fatawa, mujalla na 18, shafin 307, yana Minhajus Sunnatin Nabawiyya na Ibn Taymiyya, a mujalla na farko shafin 146, yana cewa fa inna na'imal janna wa azaban nari da'imani. Ni'imar aljanna, azabar wuta dawwama suke, babu ranar karewa. Haka dan a littafin sa wanda ya yi bayanu Talbisul Jahmiyya, mujalla na farko shafin 157, kuma yana littafin al-Imam Abdul Qahir bin Tahir al-Baghdadi wanda ake kira Al-Farqu Bain al-Firaq, shafi na 73. Wa qalu bi dawami na'imil jannati ala ahliha. Ahlus sunna sun yadda akwai wuta, akwai aljanna, kuma babu ɗayansu da za ta ƙare. Allah ka samu komar mu ita ce aljanna. Haka nan al-Imam Ibn Hazmi a littafin Maratibul Ijma, wanda yana shafi na 173, da kuma littafinsa Al-Fisal fil Milal, yana mujallar na 4 shafin 145. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.